أقول لك إن دعوة الحق مهما حوربت فهي منصورة. أبشر، والله لو كانت من وراء جدار، بل كانت في صخرة صماء لا ترى سماء ولا ماء ولا يدخلها هواء، لأنفذها الله رب العالمين بعز عزيز وذل ذليل حتى تبلغ ما أراد الله لها أن تبلغ. والله هو المبلغ عن أهل السنة.
Allah ne ya yi nufin ya tona maka asiri, domin wannan abu da kai a ɓoye baka ji tsoron Allah ba, baka ji kunyar Allah ba subhanahu wata'ala, ka tsaya ka nutsu ka zabga ƙarya, kana ji kai karan kanka ka san ƙarya ne abin da ka faɗa, kai kanka ka san ƙarya kake, ka fito ka ƙaryata kanka ka tuba, sai Allah ya gafarta maka. Ka fito ka gaya wa mutane ka ce wallahi ƴan uwa musulmi ƙarya ce kawai na shirga. Ashe idan aka ga malami tafarkinsa ba daidai bane, ashe ana zuwa a cewa mutane ku daina sauraron wani. Eh, ashe yanda muka ce a daina sauraron malaman saroriya a arewacin Najeriya, ashe kai ma Malam Abdullahi Gadon Kaya, ashe kai ma kana hana sauraron wasu malamai. Bambancin mu da kai shine mu mun kawo dalilai, mun kawo hujjoji da muka tabbatar da abin da suka faɗa na miyagun aƙidu da karkataccen tafarki da murɗaɗɗen hanya da suke kai, sai muka ce a daina sauraron. Kai kuma da ka shibga ƙarya sai ka ce a daina sauraron Sheikh Raslan. Ka ɗauko maganar Sheikh Raslan, ka kawo sautinsa, ka tabbatar mana da inda ya kafirta a Sheikh Ibn Uthaymeen, ka tabbatar mana da inda ya kafirta, ka tabbatar mana da inda ya kafirta a Sheikh Ibn Baz. Abu biyu ne kawai kake bukata. Abu na farko, ka kawo maganganun Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. Abu na biyu, sai ka koma ka kawo hujjoji da dalilai na littafin Allah da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ka tabbatar da munin wannan aqida ta Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. Da kayi haka ka gama, shikenan. Mu kuma abin da yake wajibi akan mu a lokacin sai mu cire ta asubanci, sai mu karɓi wannan abu da kai mai maka godiya. Ka kawo inda Sheikh Raslan ya kafirta ku, in ba haka ba ka zubarwa da kanka mutunci, ka fito ka yi ƙarya ƙarara, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya zubar maka da mutunci a idan musulmi baki ɗaya. Ya aka kace a daina sauraron sa kwata-kwata? A ina ka samu wannan? A ina ka samu wannan? Ka kun ce Sayyid Qutb a saurare shi ko a karanta littattafansa, in ya faɗi gaskiya a ɗauka, in ya faɗi ƙarya a ajiye. Sheikh Raslan kuma a daina sauraron sa kwata-kwata? A'a, da wannan da mizani nawa kuke awo ne?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi, yau muke 17 ga watan 11, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa Madina tana 1442, wanda ya dace da 27 ga watan 6 2021. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. ‘Yan uwa musulmi, Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana cewa cikin littafinsa mai tsarki, aya mai lamba ta 8 cikin suratul Ma'ida, Allah ta'ala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. ‘Yan uwa musulmi, Ubangiji ta'ala yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin. Allah ta'ala bayan ya kira waɗanda suka yi imani ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kunu qawwamina lillahi, ku tsaya ku ba da shaida dan Allah, shuhada lillahi, ku ba da shaida dan Allah, ku tsayu ku yi adalci, ku ba da shaida domin Allah, shuhada lillah, wala yajrimannakum shuhada bil qisti wala yajrimannakum shana'anu qaumin. Kada gaba da take tsakaninku da wasu mutane ta sa ku kasai musu adalci. Idan akwai gaba, akwai ƙiyayya tsakaninku da wasu mutane, kuna ƙin su suna ƙin ku, To kada wannan ya sa idan kuka tashi yi musu hukunci ku yi musu zalunci, kada ku zalunce su. Allah ta'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin, gabar da take tsakaninku da wasu mutane kada ta sanya ku zalunce su, ku ki musu adalci. I'dilu, Allah ya ce lallai ku yi adalci. I'dilu huwa aqrabu littaqwa, ku yi adalci, hakan shi yafi kusanci da tsoron Allah subhanahu wata'ala. A ƴan uwa musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisin Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma yake cewa arba'un man kunna fihi kana munafiqan khalisan, akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari da Muslim su suka rawaito wannan hadisi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wasu abubuwa guda huɗu, duk wanda ya tattara waɗannan abubuwa guda huɗu kana munafiqan khalisan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce duk wanda ya tattara waɗannan ɗabi'u guda huɗu to tataccen munafiki ne. Wannan cikakken munafiki ne, munafiqan khalisan, tataccen munafiki ne inda ya haɗa waɗannan ayyuka guda huɗu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya lasafta waɗannan ayyuka, ya ce wa man kanat fihi khaslatun minhunna kanat fihi khaslatun minan nifaq hatta yad'aha. Wanda kuma bai tattara su su hudun ba, amma dai yana da wani ɓangare, yana da guda ɗaya ko biyu ko uku, to a ce sai a ce wannan yana da siffofin munafurci hatta yad'aha, har sai ya daina wannan ɗabi'a. Amma wanda ya tattara guda hudun to wannan tataccen munafiki ne, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lasafta su, ya ce idza tumina khan. Ɗabi'a ta farko da take nuna munafurci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idza tumina, mutum ya kasance lokacin da aka amince masa, aka danka masa amana, khana, sai yayi ha'inci. Bayan an bashi amana, an yadda da shi, an amince masa, an ɗauki amana, an danka masa, sai ya ci amana, ya ha'inci. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce wa idza haddasa kazaba. Ɗabi'a ta biyu kuma ita ce idan yayi magana, in yayi zance, kazaba, sai yayi ƙarya, yana ƙarya cikin magana. Sai manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce wa idza ahada gadara. Idan kuma aka kulla alkawari da shi, idan ka zo ka kulla alkawari da shi cewa akwai wani alkawari tsakaninku, gadara, to sai ya yaudare ka. Idan kuka kulla alkawari da shi sai ya yaudare ka, ya ha'ince ka. Wa idza khasama fajara. To ɗabi'a ta huɗu ta ƙarshe, idza khasama, idan aka samu ja'in ja, aka samu husuma tsakaninsa da wani, fajara, to sai yayi fajirci. Malamai suka ce abin da ake nufi da fajirci a cikin husuma, wato aka samu saɓani, yayi fada da wani, ya samu saɓani da wani, fajara, to yana fajirci. Wannan yana daga cikin alamomin munafukai. Malamai suka ce abin da ake nufi da fajara shine zai iya bin duk hanyar da zai bi dan ya ga ya cutar da wannan abokin husuma nasa. In dai aka samu husuma tsakaninka da shi, to zai iya bin duk hanyar da zai bi don ya ga ya cutar da kai, ya ɓata maka suna. Zai iya yin ƙarya, zai iya yin yaudara, zai iya yin duk wani abu. Babu wata hanya wacce zai iya bi ya cutar da kai wacce zai haramta wa kansa, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Wato duk abin da ya san zai iya cutar da kai to zai aikata shi, ba zai duba cewa wannan abu ya halatta cikin addinin musulunci ko bai halatta ba. ‘Yan uwa musulmi, kada in kai ku da nisa, wannan ɗan saroriya da ake kira da suna Abdullahi Gadon Kaya, Mala Abdullahi Gadon Kaya na nan masallacin Gadon Kaya, masallacin Usman Ibn Affan, shine na'ibin limamin masallacin. A wannan ɗan saroriya ya yi wasu maganganu da na saurare su tun jiya. Ya yi magana game da wannan malami na sunna da ake kira da suna a Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. Ya yi wasu odiyo guda biyu, ya yi rikodin na maganganunsa ya tura wa wasu ɗaliban ilimi cikin ɗalibansa ko kuma cikin waɗanda suke da alaƙa da shi ko kuma akwai abokanta tsakaninsu.
Ya yi rikodin ya tura musu yana magana game da Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. ‘Yan uwa musulmi, bayan na saurari waɗannan bayanai na Malam Abdullahi Gadon Kaya, na ji daɗin bayanan sosai da sosai. Ba wai na ji daɗin su ba saboda gaskiya ya faɗa ko kuma saboda ya yi adalci lokacin da ya magana game da Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. A'a, duk wanda ya saurari bayanan ya san ba adalci a cikinsu. Bayanai ne na zalunci, ba adalci da kuma ƙarya da kuma wato babu dalili, ba a gina su kan dalili ba, an gina su kan ƙarya da ha'inci. To amma abin da ya sa na ce na ji daɗin su shine domin na tsinci wasu maganganu a cikin maganganun nasa waɗanda gaskiya ne. Ita kuma gaskiya dama duk wanda ya faɗa to ana karɓa, komai ɓatansa inda ya faɗi gaskiya to ana karɓar abin da ya faɗa na gaskiya. Abdullahi Gadon Kaya, duk da cewa waɗannan bayanai naka ka gina su kan zalunci, baka kawo dalili ba cikin abubuwan da ka tuhumci Sheikh Raslan da su, to amma ka tabbatar mun da wasu abubuwa guda biyu waɗanda na ji daɗin yanda ka tabbatar da su. Abu na farko shine, Malam Abdullahi Gadon Kaya, ka tabbatar mun da cewa wato akwai shar'iyyatu tahzir min ba'd ad-du'at idza wujida dalilun ala fasadi manhajihim, domin shine abin da ka aikata. Malam Abdullahi Gadon Kaya, ka nuna mun cewa ko ka tabbatarwa da duniya cewa lallai akwai wasu malamai da suke karantarwa, amma kuma za a iya samun tafarkin su karkatacce ne. To idan suna kan karkataccen tafarki to ana iya tsoratarwa a kansu, kuma ana hana mutane sauraron su, kama yadda kai cikin wannan audio naka kace a daina sauraron Sheikh Muhammad Sa'id Raslan, kuma kace kana gargaɗi, kana faɗakarwa, kana jan kunnen wanda kake magana da shi, kace lallai ya daina sauraron Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. To kaga Malam Abdullahi Gadon Kaya, ka tabbatar mana da abin da muke ta saɓani cikin sa kenan, cewa wato akwai wato faɗakarwa, akwai gargaɗi, akwai jan kunne, akwai gargaɗi, akwai jan kunne a addinin musulunci game da wasu malamai idan dai tafarkin su ba daidai ba ne, ana faɗakarwa a cewa mutane su daina sauraron su. To kaga Malam Abdullahi Gadon Kaya, ka zo ka tabbatar da wannan, ashe ana yi kenan. Ashe idan aka ga malami tafarkinsa ba daidai ba ne, ashe ana zuwa a cewa mutane ku daina sauraron wani, domin ga shi Malam Abdullahi Gadon Kaya ka aikata wannan, ka aikata wannan, ka fito ƙarara ka ce a daina sauraron Sheikh Muhammad Sa'id Raslan, a nisance shi. Sannan abu na biyu da na ji daɗinsa, Malam Abdullahi Gadon Kaya, ka tabbatar da cewa wato wanda yake kafirta musulmi to wannan dole shi ma a nisance shi, domin cikin tuhumar da kaiwa Sheikh Muhammad Sa'id Raslan ka ce yana kafirta malamai, yana kafirta Sheikh Muhammad Ibn Salih Al-Utsaimin, sannan kuma ka ce yana kafirta Ibn Baz alaihi ma rahmatullah, sannan ka ce kuma yana ganin kuma kafirai ne ku su Abdullahi Gadon Kaya kenan. To kaga wannan ma wani abu ne mai mahimmanci, ka tabbatar da cewa idan aka samu wanda yake kafirta musulmi to ana tsoratar da mutane a ce kada su saurare shi, su nisance shi. To gaskiya wannan ma yayi, wannan ma abu ne mai kyau, Allah ya saka maka da alkhairi. Sai dai Malam Abdullahi Gadon Kaya, inda aka samu matsala shine waɗannan bayanai da kai baka kawo dalili ba, baka kawo dalili ba ko guda ɗaya. Ka kawo tuhumce tuhumce, ka tuhumci Sheikh Muhammad Sa'id Raslan da cewa yana kafurta mutane, yana kafurta musulmi, amma baka kawo dalili ba. Ka tuhumci a Sheikh Muhammad Sa'id Raslan da cewa yana zagin malamai, amma baka kawo ko malami guda ɗaya wanda ya zaga ba. Sai ƙarya da kai na cewa wai Sheikh Muhammad Sa'id Raslan yana zagin Sheikh Ibn Usaimin ko yana zagin Sheikh Ibn Baz ko yana kafurta su. To abin da nake so ka sani shine, Malam Abdullahi Gadon Kaya, Allah ne kawai yayi nufin ya tona maka asiri. Allah ne yayi nufin ya tona maka asiri, domin wannan abu da kai a ɓoye baka ji tsoron Allah ba, baka ji kunyar Allah ba subhanahu wata'ala, ka tsaya ka nutsu ka wato zabga ƙarya.
Kana ji kai karan kanka ka san ƙarya ne abin da ka faɗa, kai kanka ka san ƙarya kake, amma ka kai wannan ƙarya ba tsoron Allah ba kunyar Allah. Allah yana jinka lokacin da kake wannan magana, Allah yana ganinka lokacin da kake wannan magana, baka ji kunyar Allah ba, baka ji tsoronsa ba, ka shirga wannan ƙarya. To don haka sai Allah subhanahu wata'ala ya tona maka asiri. Don haka kada kai mamaki ya aka yi bidiyon ya odiyon ya fito, domin kai ka tura wani a keɓance, ya aka yi kuma aka zo aka tura, dan na ji kana cewa ya aka yi zai tura wa mutane wannan odiyo naka. To Malam Abdullahi Gadon Kaya, Allah ne subhanahu wata'ala ya nufin ya tona maka asiri. Dan haka yanzu zan nuna maka cewa ga yanda ake yi idan kana so kai magana game da kuskuren wani malami, ka tsoratar da mutane, ka ce da su kada a saurare shi. To bari mu nuna maka yanda ake yi. Yanzu misali akwai wani cikin malamanka da yake cewa a waɗannan ɓangarori guda bakwai ‘ya'yanmu su sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu ba mu ƙaddamar wa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga ‘ya'yanmu duk inda aka ga waɗannan da rai a kashe su, ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacinmu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta, arna ne sun kashe ‘yan uwanmu musulmi.
Waɗannan ɓangarori guda bakwai ‘ya'yanmu su sani ƙanana cewa ko da mu a yanzu ba mu kaddamarwa waɗannan mun ci nasarar kashe su ba, mun bayar da wasiya ga 'ya'yanmu duk inda aka waɗannan da rai a kashe su. Ko da mu yanzu ba mu ci nasara ba a lokacin mu, mun ba da wasiya jinin waɗannan ya halatta, arna ne sun kashe ƴan uwanmu musulmi.
To kaji Malam Abdullahi Gadon Kaya yanda ake yi idan ana so za a tsoratar ko a ce wa mutane kada ku saurari wane, ko a ce wane yana kafirtawa, to sai a kawo maganarsa a ce wane ya ce. To kaji abin da shi wannan malami naka yake cewa, ya ce ya ba da wasici, ya ba da wasiya ko bayan ransa a kashe masa wasu ɓangarori guda bakwai, cikinsa akwai musulmi mutum uku ko huɗu, ya ce duk a kashe su, ya ce ko sun yi kalmar shahada, ko sun yi kalmar shahada, ya ce arna ne a kashe su. Ya ce kun ki wakiltar mu, wallahi za mu fito titina mu wakilci kanmu, duk wani wanda muka san yana wa addinin musulunci zagon ƙasa, a shirye muke mu zaburar da samari mu ce aje a yanko kansa. To kaji yanko kan mutum, ko wane ne, ko yayi kalmar shahada, matuƙar yana tare da arna, wallahi za mu yi umarni a kashe shi. To kaji wai ko mutum yayi kalmar shahada, in ji malaminka, ya ce za su yi umarni a kashe shi. To kaga ni idan ina so in tsoratar game da malaminka Abdullahi Gadon Kai, ina so in koya maka yadda ake yi. Yanzu ni idan ina so in tsoratar game da malaminka, sai in je in ɗauko wannan magana, kaga ga ta nan na kawo ma kuma na sa maka sautin ta, sautin shi wannan malami naka kaji. To sai in je in kawo wannan magana tasa, sai in ce ƴan uwa musulmi ga inda ya kafurta musulmi, ƴan uwa musulmi ga inda ya halatta jinin musulmi, wannan malami yana kafirtawa, don haka ku nisance shi, ku ƙaurace masa. To kaga yadda ake yi, amma ba ka gina abin kan ƙarya da rashin adalci da zalunci, Allah ba zai barka ba, sai Allah ya tona maka asiri. Don haka yanzu muna bin ka bashi, ka je ka ɗauko maganar Sheikh Raslan yanda na ɗauko maganar malaminka. Kaga na ɗauko maganar malaminka na sa maka kaji da kunnanka. Don haka ka je ka ɗauko maganar Sheikh Raslan, ka tabbatar mana da inda ya kafirta a Sheikh Ibn Usaimin, ka tabbatar mana da inda ya kafirta ku, ka ɗauko maganar Sheikh Raslan ka kawo sautinsa, ka tabbatar mana da inda ya kafirta a Sheikh Ibn Baz. Idan baka yi wannan ba, fala'natullahi alal kadhibin, to tsinuwar Allah ta tabbata akan waɗanda suke ƙarya, waɗanda ba sa jin tsoron Allah, ba sa jin kunyarsa. In suka keɓance suka ɓuya, sai su shibga ƙarya, su faɗi magana sun san ƙarya suke, ba ta da tushe, ba ta da asali. Don haka muna jiranka, yanda na kawo ma maganar malaminka, ina jiranka ni ma ka kawo min maganar malamina. Ba ni da ta'assubanci. In dai ka kawo maganar Sheikh Raslan ya kafirta a Sheikh Ibn Usaimin kama yanda ka faɗa, ka kawo maganarsa ya kafirta Ibn Baz, ka kawo maganarsa ya kafirta ku 'yan Saroriya, to shikenan ka kawo mana, na rantse maka da girman Allah za mu karɓi gaskiya, kuma za mu ƙaurace wa Sheikh Raslan in dai ya kafirta waɗannan malamai. Don haka muna jiranka, muna jiranka ka kawo wannan. Mu dai gashi mun kawo ma maganganun malaminka. Kai nan wannan malami naka yake cewa.
Barkaji yace kuma wallahi shi mataimakin shugaban ƙasa in bai yi bayanin shelar abin da yayi na cewa yayi kuskure ba, zai iya zama arne akan wannan.
Sun zama arna. Kuma wallahi shi mataimakin shugaban ƙasa in bai yi bayanin shelar abin da yayi na cewa yayi kuskure ba, zai iya zama arne akan wannan.
Wannan malami naka yana magana game da Atiku Abubakar musulmi, yace jiya jiya ina garin Bauchi, an yi taro na majalisar malamai, yana daga cikin fatawar da Dahiru Bauchi ya bayar, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, cewa mataimakin shugaban ƙasa yayi ridda, ya zama arne akan wannan maganar, in bai tuba ba ya zama arne. Dan haka ko su tuba ko kuma sun zama arna, in ji malaminka.
A yi taro na majalisar malamai, yana daga cikin fatawar da Ɗahir Bauchi ba sai Dahiru Usman Bauchi cewa mataimakin shugaban ƙasa ya yi ridda, ya zama arne a kan wannan maganar, in bai tuba ba ya zama arne. Don haka ko su tuba ko kuma sun zama arna.
Yana ya je garin Bauchi wajen Ɗahiru Usman Bauchi, ya karɓo kafirta mataimakin shugaban ƙasa daga bakin wani ɗagutu cikin ɗagutai, wai Ɗahiru Usman Bauchi. Wai Ɗahiru Usman Bauchi shi yake da bakin ya kafirta mataimakin shugaban ƙasa. Wai ɗan ɗariƙa, shugaba jagora na shirka da kafirci, jagora na tijjaniyanci irin Ɗahiru Usman Bauchi, wai shine yake da bakin ya kafirta shugaban ƙasa. Shi kuma Malam Jafar ya tashi tun daga Kano ya je har Bauchi dan ya rawaito wa mutane cewa Ɗahiru Usman Bauchi ya kafirta Atiku Abubakar. To kaga gashi mun kawo maganar malamin ka, dan haka muna jiranka ka kawo mana maganar Sheikh Raslan. Idan baka kawo ba, to sai ka fito ka ce ƴan uwa musulmi, wallahi wannan magana da nayi kuma Allah ya tona min asiri, wallahi ƙarya nayi. Babu wani dalili da nake da shi wanda ya nuna cewa wato Sheikh Muhammad Sa'id Raslan ya kafurta Ibn Usaimin. Babu wani dalili da nake da shi daga bakin Sheikh Muhammad Sa'id Raslan wanda na dogara a kansa cewa ya kafurta Ibn Baz. Ka fito ka ƙaryata kanka, ka tuba, sai Allah ya gafarta maka. Ka fito ka gaya wa mutane ka ce wallahi ƴan uwa musulmi, ƙarya ce kawai na shirga, ina kwance a ɗaki ba kowa, ban ji tsoron Allah ba, ban ji kunyar Allah ba, to shine na shirga wannan ƙarya, sai kuma gashi Allah ya tona min asiri. To dan Allah na tuba, kuma ƴan uwa su gafarce ni, kuma wannan magana da na faɗa tsantsar ƙarya ce kawai na yi. To in ka fito kai wannan Abdullahi Gadon Kaya, kaga haka shikenan sai mu gamsu cewa lallai a ka tuba daga wannan ƙarya da ka zo ka jibga. Dole ka tuba, dole ka tuba. Ɗayan biyu ne, ka kawo dalili ko ka tuba. Ka kawo dalili da ka kawo dalili ko ka tuba. Ka kawo dalili daga bakin Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. Idan baka kawo ba, to ka fito ka ƙaryata kanka ka tuba. Inna Allah ghafurur rahim. Allah yana gafarta zunubai duka. Duk abin da kai na laifi, sai in ka tuba sai Allah ya gafarta maka. Kuma in ka tuba ma ni zan je in samu Sheikh Raslan, ma ina tare da shi, zan je in same shi in ce masa ga wani yayi maka ƙarya amma ya zo yayi nadama kuma yana neman afuwa. Kuma na tabbata malam zai gafarta ma, zai yafe ma. Eh, malam zai yafe ma. Barakallahu fikum. A Malam Abdullahi Gadon Kai yake cewa bari ku ji magana sai yace assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana kwance a gida kenan. Yace ai nayi mamaki wallahi da aka ce kana saurarar sa har ma ka sa shi a status ɗinka, wato Sheikh Raslan kenan. Yace nayi mamaki ƙwarai da gaske, ai ya kamata ku dinga bincikar malaman nan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ai na yi mamaki wallahi da aka ce kana sauraron sa har ma ka sa shi a status ɗinka, na yi mamaki. Ai ya kamata ku rinƙa bincikan malaman nan kusan suwaye.
To Malam Abdullahi Gadon Kaya, ashe ana bincikar malamai dama? Da muka zo muka binciki su Malam Ja'far, muka binciki su Awwal Albanin Zaria, muka fito da kurakuransu, me kuka ce akan wannan? Ai ba ku zo kun ce eh gaskiya ne bincikar malamai daidai bane. Ashe ana bincikar malamai Malam Abdullahi Gadon Kaya, gashi dai ka tabbatar da bakinka. Kace nayi mamaki ƙwarai da gaske, ya kamata ku dinga bincikar malaman nan. To Malam Abdullahi Gadon Kaya, ka san cewa ana bincikar malamai. Lokacin da muka binciki malamanka muka fitar da kurakuransu, ai da sai ka zo ka tabbatar da cewa abin da muka yi ba kuskure bane.
Domin gashi kana ba da wasiki, ka ce wa wasu su dinga bincikar malamai, to wasu kuma sun binciki malamanka kuma ka zo kana abin nan, ai sai ka karɓa. Ai abin da aka faɗa akan malamanka sai ka karɓa ka yadda da shi, tunda ashe akwai bincikar malamai kenan. Domin gashi ka ce ya kamata ku dinga bincikar malaman nan da bakin ka fa, baka san Allah zai tona ma asiri ba. Yace kun san ku san suwaye. Eh, to hakan yasa muka binciki malamanka dan mu san suwaye, sai muka san yan Saroriya ne, sai muka zo muka faɗakar muka yi bayani. Me ya laifi kenan cikin abin da muka yi? Domin gashi kai ma kana umarni da irin abin da muka yi, muka binciki malamanka. Yace ai malami ne wanda yake wato mai mummunar aqida wallahi.
Ai malami ne wanda yake wato mai mummunar aƙida wallahi.
Kun ji har yana rantsewa da Allah saboda rashin tsoron Allah, saboda babu muraqaba ta Allah subhanahu wata'ala. Shi mumini fa koda fa ya shiga daki ya kulle shi kadai fa, in dai yana da imani da tsoron Allah, to ya san Allah subhanahu wata'ala fa yana kallonsa, kuma Allah yana jinsa. Domin Allah subhanahu wata'ala yana cewa ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kaseeran wa nisaan wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Inna Allaha, lallai Allah subhanahu wa ta'ala, kana ya kasance alaikum akanku raqiban, yana bibiyar ku, yana gadin ku, yana bin ayyukanku da maganganunku. Babu abin da yake ɓuya ga Allah subhanahu wa ta'ala na maganganunku ko ayyukanku. To amma wannan fasiki saboda rashin tsoron Allah da ya ga yana ɗaki a rufe shi kaɗai, ya duba ya duba ya ga ba kowa, wai har yana rantsewa da Allah wai yana da mummunar aƙida.
Ai malami ne wanda yake wato mai mummunar aƙida wallahi.
Awal Abdullahi Gadon Kaya, ka zo ka tabbatar mana da mummunar aƙida ta Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. Na rantse maka da girman Allah, in dai ka zo ka tabbatar mana da mummunar aƙida ta Sheikh Muhammad Sa'id Raslan, ka kawo dalilai akan ta, na rantse maka da girman Allah sai na karɓa kuma sai na yi ma godiya. In dai ka kawo dalilai, abu biyu ne kawai kake buƙata. Abu na farko, ka kawo maganganun Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. Abu na biyu, sai ka koma ka kawo hujjoji da dalilai na littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ka tabbatar da munin wannan aqida ta Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. Da kayi haka ka gama, shikenan. Mu kuma abin da yake wajibi akan mu a lokacin sai mu cire ta'assubanci, sai mu karɓi wannan abu da kai mai maka godiya. Amma in ba haka ba, wannan ba ƙaramin fasikanci kai ba. Yace ai gaba ɗaya yanzu nan mu duk da'awar mun nan da muke gaba ɗaya duk a wajen su mu kafirai ne ma.
Ai gaba ɗaya yanzu nan mu duk da'awar mu nan da muke gaba ɗaya duk a wajen su mu kafirai ne ma.
Malam Abdullahi Gadon Kaya, na rantse maka da Allah, idan baka kawo inda Sheikh Muhammad Sa'id Raslan ya kafirta ku, ya ce ku 'yan Saroriya kafirai ne, idan baka kawo wurin ba, to na rantse maka da girman Allah, na rantse maka da girman Allah, ba wai iyakacin ɗaliban ilimi ba, a'a, gabaki ɗaya duk wani musulmi wanda yake da kunne zai iya sauraron abin da ka faɗa. To na rantse maka da girman Allah subhanahu wata'ala, sai Allah subhanahu wata'ala ya zubar maka da mutunci a idan musulmi baki ɗaya. Matuƙar baka kawo inda Sheikh Raslan ya kafurta ku ba, ka kawo inda Sheikh Raslan ya kafurta ku, in ba haka ba ka zubarwa da kanka mutunci, ka fito ka yi ƙarya ƙarara, kuma Allah ya tona ma asiri. Yace ahlul bida'i ne ma.
Ahlul bid'a ne ma.
To ahlul bida'i daban kuma kafirai daban. A'a, eh, ahlul bida'i ƙwarai yan Saroriya yan bid'a ne, kuma Sheikh Raslan ya ce yan bid'a ne, kuma ni na san dalilan da Sheikh Raslan ya dogara da su wajen cewa ku yan Saroriya yan bid'a ne, muna da wannan dalilai. To amma abin da ake magana, ka kawo inda ya kafurta ku. Yace ahlul bida'i ne ma suke ɗaukar mu gabaki ɗaya.
Ahlul bid'a ne ma duk suke ɗaukan mu gaba ɗaya.
Wato wai Sheikh Raslan yana ɗaukan su su yan bid'a ne baki ɗaya. Eh, ƙwarai yan Saroriya yan bid'a ne, wannan babu ma ɗaya biyu. Yan Saroriya yan bid'a ne, ba a raba ɗaya biyu. Abinda ake magana shine ina ya kafurta ku, a ina ne ya kafurta ku.
Abdullahi Gadon Kaya ya ce wallahi nake gaya ma cabɗi suna kafirta malamai, su Sheikh Ibn Usaimin, su Sheikh bin Baz, duk ba malaman kirki ba ne.
Wallahi nake gaya ma tab suna kafirta malamai, su Sheikh Usaimin, su Bin Baz, duk ba malamai kirki ba ne.
Abdullahi Gadon Kaya, ka zo ka gaya mana inda Sheikh Muhammad Sa'id Raslan ya kafirta malamai. Ka kawo mana inda ya kafirta Sheikh Ibn Usaimin, ka kawo mana inda ya kafirta Sheikh Ibn Baz. Idan ba haka ba, to ka tabbata ba ka da hujja, ba ka da dalili, kuma ba ka da mutunci a idan musulmi. Yace duk ba malaman kirki ba ne, za ka ga suna yawan zagin malamai sosai.
Za ka suna yawan zagin malamai sosai.
Waɗanne malamai kake nufi ana yawan zagi? Ka kawo zagin sannan ka kawo malaman da aka zaga ɗin. Za ka iya? Abdullahi Gadon Kaya, za ka iya kawo zagin, za kuma ka iya kawo waɗanda aka zaga ɗin don mu ga malaman? Mu ga suwaye malamai a wajenka, sannan me aka ce musu kake kiransa zagi? Ka kawo zagin da Sheikh Muhammad Sa'id Raslan yayi, sannan ka kawo wanda aka zaga ɗin. Za ka iya? Ya kake magana ba tsoron Allah? Wa iza qultum fa'dilu walau kana za qurba wa bi ahdillahi awfu. Idan za ku yi magana ku qurba wa bi ahdillahi awfu. Idan za ku yi magana ku kiyayi kanku, ku yi adalci, ku ji tsoron Allah. Allah ta'ala, inna Allah kana alaikum raqiba. Allah fa yana lura da ku fa. Allah ta'ala fa yana bibiyar ayyukanku da maganganunku fa. Malam Abdullahi Gadon Kaya yace ba shi da aiki sai zagin malamai. Shine nace maka ka kawo zagin, ka kawo malaman da aka zaga. Zaka iya? Zaka iya wannan? To lima taquluna ma la taf'aluna? Dan me zaka faɗan maganar da ba zaka iya tabbatar da ita ban an ce ka tabbatar da ita? Mu dai kaji duk abin da muka faɗa sai mun tabbatar ma muke faɗa. In ba mu taka dalili ba ma ba ma magana. To amma ka zo kai kana magana kana ƙarya, ba tsoron Allah ba kunyar mutane, kana ƙarya dan ka ganka a ɗaki a ɓoye, baka san Allah ta'ala yana tunawa mutum asiri ban ya ga dama?
Ba shi da aiki sai zagin malamai.
Yace ba shi da aiki sai zagin malamai, ka kawo zagin, ka kawo malaman da aka zaga. Yace ba zai tsoratar da kai Allah, ba zai tsoratar da kai Allah da ranar kiyama ba.
Ba zai tsoratar da kai Allah ka yi kiyama ba.
To ai wannan ba kai kaɗai kake sauraron Sheikh Muhammad Sa'id Raslan ba, ai malamai da sauran ɗaliban ilimi da duniya baki ɗaya duk suna sauraron Sheikh Muhammad Sa'id Raslan. Su za su yi hukunci akan wannan magana taka, cewa Sheikh Muhammad Sa'id Raslan yana koya wa mutane tsoron Allah, yana koya wa mutane cewa su tanadi na ranar gobe kiyama, ko baya wannan cikin da'awarsa. Yana koya musu tsoron Allah da kiyaye dokokin Allah da kuma imani da ranar lahira, yana koya musu tsoron Allah da gudun duniya, ko baya koya musu wannan? Wannan mutane su za su yi hukunci akan wannan magana taka. Yace ba zai tsoratar da kai ba, ba zai baka wani ilimi ba, aikinsa kenan kullum zagin malamai.
Ba zai tsoratar da kai ba, zai baka wani ilimi ba, ba zai aikinsa kenan kullum zagin malamai.
To sai ka tabbatar da wannan magana, sai ka zo ka tabbatar da ita, ka kawo zagin, ka kawo malamin da aka zaga ko malaman da aka zaga. A ƙarshe sai Abdullahi Gadon Kaya yake cewa ka daina saurararsa kwata-kwata.
Ka daina saurararsa kwata-kwata.
Ka daina saurararsa kwata-kwata. Ashe Malam Abdullahi Gadon Kaya, ashe ana cewa a daina sauraron wani malami kwata-kwata? Ashe ana faɗin wannan magana? Eh, ashe yanda muka ce a daina sauraron malaman saroriya a arewacin Najeriya, ashe kai ma Malam Abdullahi Gadon Kaya, ashe kai ma kana hana sauraron wasu malamai. Bambancin mu da kai shine mu mun kawo dalilai, mun kawo hujjoji, ba tuhuma ce kawai muka yi ta ƙarya ba dalili ba hujja ba, a'a. Da muka tabbatar da abin da suka faɗa na miyagun aƙidu da karkataccen tafarki da murɗaɗɗen hanya da suke kai, sai muka ce a daina sauraron su. Kai kuma da ka shibga ƙarya sai ka ce a daina sauraron Sheikh Raslan. To don haka bambancin mu da kai shine mu mun kawo dalili, mun kawo hujjoji, kai kuma baka kawo hujja ba, baka kawo dalili ba. Amma dai alhamdulillah da muka samu daga bakinka, wai ashe ana cewa a daina sauraron wasu malamai kwata-kwata.
To ina waccan ka'ida taku da kuke cewa wato kawai ko 'yan bida'a ma za a iya karanta littattafansu, kawai dai a ɗauki gaskiya a ajiye ƙarya? Ai kamata ya yi nan ma ka ce wa shi wannan ɗalibin naka, ai Sheikh Raslan ka dinga sauraron sa, in ka ga ƙarya ka ajiye, in ka ji gaskiya kuma ka karɓa. Ba haka kuka ce ba game da Sayyid Qutb? Ba haka kuka ce ba game da littattafan 'yan bida'a? Kuka ce khuzil haqqa min ayyi wi'a'in kharaj? Ba haka malaman ku suka fito suka faɗa ba? Ba haka suwana da suwana da suwana suka faɗa ba? Suka ce ai in dai maganar wai littattafan 'yan bida'a ne, ai ba a cewa ƙaurace musu baki ɗaya. A'a, littattafan 'yan bida'a za a dinga karantawa, sai dai kawai in an ga gaskiya a ɗauka, in kuma ƙarya ce sai a ajiye musu. To ai kamata yi Sheikh Raslan shi ma ka ɗauka ɗan bida'a ɗin ne, sai ka ce a Sheikh Raslan ka dinga sauraron sa, in ka ji gaskiya sai ka ɗauka, in kuma ka ga ƙarya sai ka ajiye. Ya aka ka ce a daina sauraron sa kwata-kwata? A ina ka samo wannan? A ina ka samo wannan? Ka kun ce Sayyid Qutb a saurare shi ko a karanta littattafansa, in ya faɗi gaskiya a ɗauka, in ya faɗi ƙarya a ajiye. Sheikh Raslan kuma a daina sauraron sa kwata-kwata? A'a, da wannan da mizani nawa kuke awo ne ƴan uwa? Yace ai kai nesa da shi sosai, wallahi kai nesa da shi sosai, ka daina saurararsa. Kun ji?
Ai kai nesa da shi sosai, wallahi kai nesa da shi sosai. Allah ya rufa asiri, kai nesa, ka daina saurararsa.
Abdullahi Gadon Kai yace kai nesa da shi, yana magana da Sheikh Raslan kenan, yace kai nesa da shi, ka daina saurararsa kwata-kwata. To ƴan uwa musulmi, kun ga dai son zuciya da zalunci da ha'inci da ƙarya da ta fito ƙarara cikin bayanan wannan bawan Allah da ake kira da suna Abdullahi Gadon Kaya. Kuma abun mamaki, wai a ƙarshe sai ya buge da yabon wannan malami na Ikhwanul Muslimin da ake kira da suna Muhammad Hussein Yaqub.
Yanzu kaga wannan Muhammad Hussein Yaqub, a duk Masar ban da malami sama da shi. Ina zuwa gidansa mu keɓance, mu zauna a ɗaki da shi, mu ci abinci. Ya ma yi alƙawari zai kawo mun ziyara nan Kano. Abubuwa da yawa da muka yi da shi, mun yi ma za mu assasa makaranta Madrasatul Rabbaniya wacce yake da ita, ga ta nan ma na yi ta, na sata, mun fara amfani da ita da sauransu. Malamin mu ne murabbi, malam mai tsoron Allah, mai takawa, mai ikhlasi, malam mutumin kirki, mutumin arziki. Amma su Sheikh Raslan, ai ina, ai ba a sauraron su malam, duk wanda ya san me yake.
Muhammad Hussein Yaqub, wannan malami ɗan Ikhwanul Musulmi na ɗan Saroriya, waɗanda suka yi jagoranci aka yi zanga-zanga a nan ƙasar Misira. A sanadiyar wannan zanga-zanga aka kashe talakawa masu yawa a nan ƙasar Misira. Aka yi ta harbe-harbe, aka yi ta ɗauki ba daɗi tsakanin 'yan sanda da farar hula, aka kashe rayuka, aka zub da jini. Yanzu haka shi Muhammad Hussein Yaqub an gurfanar da shi gaban kotu saboda rayukan da suka sa aka yi ɓarna, saboda mutane da a sanadiyarsu aka kashe. An kashe mata da maza da yara da ƙanana, duk ba wanda ba nau'in mutanen da ba a kashe ba. Su suka fitar da mutane, suka ce lallai a zo a fita ai faɗa da hukuma, ai ja'in ja da 'yan sanda, har abin ya kai ga aka zubar da jinin wanda bai ji ba bai gani ba. Yanzu gashi nan an gurfanar da shi gaban kotu, ya rasa amsar da zai bayar, yana rawar jiki, ya tsorata, ya firgita, ya gigice, kuma an hana shi fita daga ƙasar Misira ɗin. Yanzu haka wato an masa ɗaurin talala a ƙasar Misira. To wannan shine malamin naka da kake yabo wai mai tsoron Allah, mai kaza, mai kaza, mai kaza, a daidai lokacin da kake cewa a daina sauraron Sheikh Raslan kwata-kwata, kuma kuna cewa a saurari 'yan bid'a, a karanta littattafansu, in an ga gaskiya a ɗaukan, an ga ƙarya ajiye. Haba 'yan uwa musulmi, haba 'yan uwa musulmi, wannan irin zalunci ne wannan, wannan irin rashin adalci, wannan irin rashin tsoron Allah ne wannan. Ubangiji ta'ala ya datar da mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.
أسطو على ساداتكم بطعاني، الله صيرني عصا موسى لكم حتى تلقف إفككم ثعباني، بأدلة القرآن أبطل سحركم، وبه أزلزل كل من لاقاني، هو ملجئي هو مدرئي هو منجني من كيد كل منافق خواني.
إن حل مذهبكم بأرض أجدبت أو أصبحت قفرا بلا عمران. والله صيرني عليكم نقمة ولهتك ستر جميعكم أبقاني. أنا في حلوق جميعهم عود الحشا، أعياء طبتكم غموض مكاني. أنا حجة الوادي، أنا أسد الشرى، أنا مرهف ماضي الغرار يماني. بين ابن حنبل وابن إسماعيلكم سخط يذيقكم الحميم الآن.